Shugaban ƙasar Faransa ya taya cinikin yaƙi da ƙasashen musulmai kuma an amsa masa. Duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri ya kalli wannan bidiyo har ƙarshe. When he was silent, dignity covered him, and when he spoke, it was audible and clear. From afar, the most striking and outstanding in appearance. And when he came near, the best of them and the most handsome of them in closeness. It was difficult to penetrate the awe and the splendor of the Rasul sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam matsayi ne da ba a taɓa yin wani abin halitta da ya taka shi ba. Matsayi ne da ya wuce hankalin mai hankali ya siffanta. Allah ya so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda kowane abin halitta. Ubangiji ne ya zaɓe shi ga kansa, ya haɗa sunansa da nasa. Ba za a ambaci sunan Allah ba face sai an haɗa da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan za a shigo musulunci. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yana girmama manzansa, yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma. Yana mai siffanta mana matsayin annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Ubangiji ne Allah shine wanda ya aiko annabinsa Muhammad ɗauke da shari'a da addini na gaskiya. Malamai suka ce shari'a a nan shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na daga ayyuka na ƙwarai, wato al'amalus salih. Wa dinil haq, abin da manzon Allah ya zo da shi na aqida ta musulunci, aqida lafiyayya. Liyuzhirahu ala ad-din kulli, Allah zai daga darajar Annabi Muhammad, ya daga darajar addininsa akan dukkan addinai. Wa kafa billahi shahida, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya isa ya zama mai shaida. Malamai suka ce abin da ake nufi da wakafa billahi shahida, Allah ya isa ya zama mai shaida, saboda Annabi Muhammad Allah ya karfafe shi da manyan mu'jizozi. Abubuwan da manzon Allah ya zo da su sallallahu alaihi wasallam shaidawa ce daga Allah cewa shi annabin Allah ne. Ya kukuwa da manzon Allah yayi, ya yaƙi kafirai, ya mai da matansu da yaransu bayi, yayi ne da izinin Allah, ba dan Allah ne ya sa shi ba, to da Allah ya kunyata shi, dan ba wanda zai irin wannan aiki ba da izinin Allah ba kuma ya tsira. Allah ya taimaki Annabi Muhammad ya ba shi nasara a dukkan yaƙuƙuwansa har sai da duniya ta masa biyayya, sai da ya zama na ba wata daula a duniya face tana tsoron Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har ya koma zuwa ga Ubangijinsa ya ban mu akan addini gare-gare, addinin da babu gurɓaci a cikinsa, addinin da babu wata tawaya a cikinsa. A daidai lokacin da kafiran duniya da maƙiya addini suka ƙasƙanta, ba wanda ya isa ya lakucewa musulunci hanci. Wannan shaida ce daga Allah cewa Allah ne ya aiko Annabi Muhammad. Wannan shine ma'anar wakafa billahi shahida, Allah ya isa ya zama mai shaida. Haka mu'ujizozi manya-manya da Allah ya aiko manzon Allah da su dalili ne akan annabin Allah ne, domin duk wanda ya da'awar annabta ko ya zo da wani abu da sunan Allah ne ya sa shi, idan ƙarya yake to Allah zai kunyata shi. Abin da yake bayyana haka, mu'ujizozin manzon Allah wanda wani mai suna Musailamatul Kazzab ya fito yana da'awar shi ma annabi ne, sai ya raɗa kwaikwayon irinsu, amma ƙarshe Allah ya kunyata shi. Daga cikinsu an yi wani fari a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma sun rasa ruwa, sai wata rijiya wacce wannan rijiyar ita kaɗai ce a wajen, amma kuma gashi babu ruwa a cikin rijiyar ta kafe. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala, ya zuba ruwan alwalarsa a wannan rijiya, sai wannan ruwan wannan rijiya ya tsatsafo, rijiyar ta ciko. Wannan mu'jiza ce ta manzon Allah. Yayin da Musailamatul Kazzab ya ji labari, shi ma sai ya je bakin wata rijiya wacce tana da ɗan guntun ruwa amma ba ma ta gama kafewa ba. Sai ya je ya zuba ruwan jikinsa a jiki, sai Allah ya kafar da ruwan rijiyar gaba ɗaya ta dalilinsa, domin Allah ya kunyata shi.
Haka a zamanin manzon Allah, wani sahabi an ji masa rauni a ido, idansa ya zazzago har sai da ta kai ana tunanin a yanke idan. Da aka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya mayar da wannan ido, sannan ya yi addu'a ya shafa, sai idan ya dawo lami lafiya. Har ma yake cewa, wallahi ina gani da wannan idan sama da idan mai lafiya ɗin. Yayin da Musailamatul Kazzab ya ji labari, sai ya ce shi ma zai gwada tasa mu'jizar. Sai aka zo masa da wani mutum mai fama da larurar a da yana ɗan gani da wannan ido, amma yayin da Musailamatul Kazzab ya yi addu'o'insa na ƙarya ya shafa, sai wannan mutum ya makance ya daina gani gaba ɗaya. Haka a zamanin Annabi an zo da wani yaro wanda yake fama da larura ta rashin fitowar gashi a kansa. Sai manzon Allah ya yi addu'a ya shafa kan, gaba ɗaya gashi ya lunkufo ya cika kan take a nan. Yayin da Musailamatul Kazzab ya ji labari, sai ya ce shi ma a zo masa da mai irin wannan kan. Sai aka kawo masa wani, rabin gashi ya fito amma rabin baya fitowa. Sai ya addu'o'insa na ƙarya ya shafa, amma ƙarshe sai Allah ya kunyata shi, sauran gashin ma da ke kansa ya zube, sai ya dawo mai kwalkwal. To duk wannan shaidawa ce daga Allah cewa wannan maƙaryaci ne. Shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya aiko shi. Wannan shine ma'anar huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida. Liyuzhirahu, lamun din a nan lamul aqiba ce, ana nufin ƙarshen al'amari, sai Allah ya ɗaga addinin manzon Allah, ya ɗaga darajar Annabi sama da kowane addini. Haka ce ta faru, kuma haka ce za ta faru har zuwa tashin alkiyama. Wannan la'antaccen mutum da kuke gani, shugaban ƙasar Faransa, ya fusatar da ƙasashen musulmi, a inda duk inda ka je yanzu a duniya ta cika da zanga-zangar muminai, ana ta ƙona hotunansa, ana ƙona tutar ƙasarsa. Wannan mutumin ya siwa kansa masifa, yaƙi yake so, kuma musulmai sun amsa masa. Babu shakka duk mutumin da zai taɓa mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ya janyo rigimar da ba za ta ƙare ba tsakaninsa da musulmai. Abin da muke bawa 'yan uwa musulmi shawara, ku kiyayi siyan dukkan abin da yake da alaƙa da ƙasar wannan mutum. Aƙalla wannan shine yaƙarsa ɗin da za ku iya yi. Wannan shine san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gaskiya. Muna roƙon Allah ya ƙara munanta fuskar wannan mutum. Ku ci gaba da Allah wadai da nuna alhininku game da abin da wannan mutum ya aikata. Duk abin da yake mallakar Faransa ne, kar ku sake ku riƙa siya, haramun ne a siya. Gidan man Total gidan man su ne, a daina mu'amala da shi. Duk waɗannan abubuwan da kuka gani a wannan hoton, man su ne, baƙin mai da sauransu, duk ku kiyaya. Da dukkan wani abu wanda ta bayyana a gare ku mallakar wannan la'antaccen mutum ne. Allah muke roƙo ya ƙara darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kunyata maƙiya Annabi. Me yasa ba za ku daina siyan kayan su ba? Ku duba yadda suke ƙona littafin Allah. Ku duba fa ku gani, Alƙur'ani, littafin Allah, su zuba kalanzir, su sanya ashana, su ƙona, su katsa kashi da Ƙur'ani. Me ya kamaci 'yan musulmi, 'ya'yan musulmi a yau sama da su kiyaye duk abin da yake da alaƙa da Faransa?
Rabbuni firdausi uliya, wadda duk ita ce fiyayya, can nake so in bi hanya, gun Muhammadu inda manya, ni da su ba a sha make ba. Addu'ar nan sayyidina, sa iyaye na zumaina, har da dukkan sahibaina, duk su zo mini can wurina ba da shan wata ‘yar wuya ba. Ya rage mana ‘yan watanni, da gare su mu taka tsauni, mun cike digiri ma'auni, ‘yan uwa daga dama hauni, kar ku ce ba mu hamdale ba. Shi yasa na ga ya kamata in yi waƙa in rubuta, ‘yar gajera in karanta, har da sauti na ku ji ta, ko da ni ba sha'iri ba. Godiya da yawa ga Allah, shekaru 4 mun kawala, mun ka kauda duhun jahala, ba abin da ya kawo illa ko ya sanya gunaguni ba. Daga nan kuma za mu watsu kan tudu da cikin duwatsu, har wurin da ruwa ya ratsu, inda barna duk ta kutsu, mu ba za mu fayin shiru ba. To mu ɗaura shiri na da'awa, kar mu damu da 'yan adawa, gaskiya ita ke ragowa. Mun sani firdausi ma'awa bai shige ta fatakwali ba. Duniyar ga mu san halinta, kar mu ruɗu da ɗanɗanonta, don tana da dafi cikinta, ko akwai zaƙi zumarta ya fi kyau baka ɗanɗana ba. Duniya sha'aninta burga, sai ta yo ma mutum maraba, in ta ba shi kaɗan ya saba, sai ta juya mai da gaba, wai da ɗaya bata san da shi ba. Shi ya sa fa nake kiran mu, don mu gyara dukan halin mu, mu gudun duniya da kanmu, kar mu sata ta zan imamu, tunda ba tsarki ga rabba. Kaga in ta zaman liman, to fa shaidan zai yi ladan, mai biyar suka ce fulishman, don jahannama za su kenan ba ruku'i za su yo ba.
Ɗan uwa, kai dai ka lura, duniya da yawan haɗurra, hankali a cikin lamurra, karkayo cizon haƙora sadda bai maka fa'ida ba. Da'iman ka zamo na tsatse daga duk fitinu ka ratse, don gudun jama'a su watse daga gunka su kama kutse in ya zamba ka tausaya ba. Malami tamkar ɗabibu, mai tiyata ne ga aibu, dole ne ya zamo labibu, ko ya jawo daɗin musibu in fa bai yi a hankali ba.